Matsalar sake dawowar coronavirus a karo na biyu ya sanya wasu gwamnonin Arewa, musamman jihar Kaduna, mai da hankali kan almajirai 'yan makarantar allo, a inda suke bi tsangaya-tsangaya domin kama almajiran suna yi musu gwajin lafiyarsu da kuma gwajin wannan cuta ta annobar coronavirus. A jihar Kaduna dai, baya ga kamun da aka yi wa almajiran da ke makarantar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, an sake kwashe wasu almajiran da ke unguwar Nasarawa a karamar hukumar Cikun a wata makarantar allo na babban limamin garin Sheikh Imam Jabiru da ke Nasarawan. Duk da cewa wasu almajiran an fara tura su garuruwansu, ciki kuwa har da bakin haure waɗanda suke ƙasashen ƙetare. Shin koya lamarin ya faru? Ga ta bakin babban limamin.
An ɗaukan mana ɗalibai kamar mutum 72, wanda ya zama a cikin ɗaliban nan akwai waɗanda suke ƙarƙashin local government ɗin da nake ciki a cikin local government, wanda su mutum 13 ne. To tun kamar washe garin ɗaukar su masu wannan an dawo da su hannunmu, saboda muna da alaƙa da muna maƙotaka da iyayensu, wa'ansu suna Buruku, wa'ansu suna nan Nasarawa, annan an dawo da su. Sauran wanda suka rage bayan guda 13 nan, a jiya Alhamis nake samun labarin daga jihar Kaduna ɗan an ɗauke su, kowane an kai shi jihohinsu. So yanzu dai muna samun labarin cewa kowane a jiha, kamar na Katsina suna cikin Katsina, na Kano suna Kano, na Sokoto suna Sokoto. Amma dai har inda yanzu take ba almajirinmu mutum ɗaya wanda yake kowace jiha wanda muka ji labarin ya sadu da iyayensa. Abu ne ya same mu marar daɗi na baƙin ciki. Duk lokacin da aka ɗauke ɗaliban da suke cikin Maulana Shehi, na yi baƙin ciki da abin ƙwarai. To a ranar da namu ya zo, ranar Asabar, za a wayi gari Lahadi, mun je ina wajen maulidi da daddare, na fita wajen maulud a maƙociyar unguwarmu da take Sabon Garin Nasarawa. Wajen misalin ƙarfe 1 na dare haka, sai cikin ɗalibai na suka mun waya cewa ga sojoji da 'yan sanda da dai gamayya, kowane ma'aikaci na jihar Kaduna. Aƙalla an ƙirga motocin da suka zo gidana ya kai kamar mota 31 ko da biyu, tare da ɗauke da makamai, wanda sun shiga cikin gidana sun cika gidan da sojoji da 'yan sanda. Almajirai suna bacci, suka dinga tashin su suna sa su a cikin mota suna kwashewa. Maƙota kashi daban-daban sun yi min waya cewa ga abin da yake faruwa a gidana, ga kuma shi ƙoƙarin zuwa, amma wannan jami'an tsaro suna ce musu kar wanda ya matso nan saboda suna ɗauke da manyan makamai. To godiya ga Allah da na a nan, maƙotan da suka mun waya na ce kada wanda ya je wajen, su bar su, duk abin da suka zo yi su yi. Kuma alhamdulillah, na gode wa Allah yadda suka yi wannan abun suka gama, wani abu bai faru marar daɗi ba wanda za a ce ko an zubar da jinin wani ko kuma rayuwar wani ta salwanta, tare da cewa mutanen unguwarmu muna da kyakkyawan alaƙa, muna zaune lafiya. Don haka ne ma yasa da abin ya faru a shekari da safe, in ka zo ƙofar gidana za ka yi mamaki irin jama'ar da za ka gani wanda suke zuwa mana jaje da Allah ya kyauta. Kuma faruwar wannan abin da ya faru a wannan daren, an yi min waya, akwai daga cikin su ɗaliban namu da muke tare da su, akwai wanda suke nan yammacin Buruku a wani gari ana ce magarin Rafin Dawa. An yi min waya irin mutanen da suke zuwa suke tada garuruwan nan da makamai sun je garin. Wasu daga cikin ma iyayen almajiran namu a wannan daren 'yan bindigan nan sun kashe su a garin. Kuma an ɗauki mutanen garin sun kai wajen kamar mutum 14, an tafi da su daji da niyyar cewa dole sai an biya kuɗin fansa. To wannan abin bai wuce awa ɗaya da aka mun waya wancan na faruwa a wancan ƙauyen ba, kuma sai aka mun waya kuma ɗalibanmu na gida an zo ga abin da ke faruwa. To abin da ya bani mamaki a ciki, ga mutane can da bindigogi suna ta yi ma mutane walakanci a daji, suna abin da suka ga dama, ga kuma almajiri wanda yake da kyakkyawan tarihin cewa almajiri bai taɓa tashin hankalin wani ba, amma an zo da manyan makamai. Wannan abu ya bani mamaki abin da gwamnati ta yi haka, kuma wanda gwamnatin nan muna kallon kamar muna da kyakkyawan alaƙa tsakaninmu da su. Lallai makaranta ta almajirai ta tsangaya tana ba da gudunmawa wanda muke kallon cewa ba wani mutum da yake ba wa ƙasa gudunmawa irin wadda muke bayarwa. Saboda ko abubuwa kamar kashi ɗaya, biyu ya faru, uku a ƙasanmu wanda za su iya ƙirguwa da wanda ba za su iya ƙirguwa ba. Na farko dai, ita wannan gwamnati da take ci a yanzu, wanda shi gwamnan Kaduna Nasiru Ahmad El Rufa'i da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wannan makarantu na tsangaya sun amfane su, sun amfani mutanen da suke ƙasar mu ta Najeriya. Saboda abin da yake faruwa lokacin da za a yi zaɓe wanda Muhammadu Buhari zai zama shugaban ƙasa, Nasiru El Rufa'i zai zama gwamnan Kaduna, kowa ya sani Najeriya ta shiga wani irin cikin irin wani yanayi na damuwa. To a daidai wannan lokacin ana saura sati ɗaya a wannan zaɓen, shi gwamnan Kaduna Nasiru Ahmad El Rufa'i, ganin irin tashin hankalin da ya taso ma ƙasar, a jihar Kaduna sun nemi malaman tsangaya, wanda ni ina jagorantar cikin local government, wanda sun neme mu a kowane local government an nemi mutum 15. Aka je aka kafa tanti a kasuwar duniya da take a nan jihar Kaduna. Kuma tare da shi wannan gwamna Ahmad Nasiru El Rufa'i, tare da shi muka kwana a wannan fili. Kuma abin da muka kwana karantawa shine Alƙur'ani. Shi aka san mu da shi, shi muke yi. Kuma mun kwana karanta Alƙur'ani ne domin Allah ya kwantar da hankalin wannan ƙasa, a yi zaɓen nan lafiya cikin tashin hankalin da ake ciki. To alhamdulillah, wannan yana cikin gudunmuwan da muke bayarwa kowane lokaci, domin Allah ya kadarta cikin ikonsa an yi wannan zaɓe lafiya, an gama shi lafiya. Allah cikin ikonsa ya kadarta Nasiru Ahmad El Rufa'i ya zama gwamnan jihar Kaduna, Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Akwai shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi rashin lafiyan da sai da ya fita cikin ƙasar nan, wanda ya kai kusan sama da kwana 100 yana wajen ƙasan, ba wanda ya san halin da yake ciki. Ana kallon ma sai dai abin da Allah ya so saboda rashin lafiyan da yake faruwa da shi. A ƙarƙashin wannan, mu almajirai masu karatun tsangaya mun ta saukokin Alƙur'ani, ko ni a ƙarƙashin jagoranci na mun yi saukoki da yawa da fatar shugaban ƙasar mu Allah ya ba shi lafiya. Kuma alhamdulillah ya samu lafiya, ya dawo, ya zo ya ci gaba da gudanar da ma'amalarsa. Sannan a garin da nake ciki, a garin Nasarawa, yana cikin ƙarƙashin wannan local government na cikin, wanda wannan local government yana cikin local government da ake yawan samun matsaloli a jihar Kaduna saboda ƙabilun da ya haɗa. In an samu rikici a jihar Kaduna a yankin da nake, to ana samun matsaloli sosai na kashe-kashen jama'a da ƙone-ƙonen dukiyoyin jama'a. To daga wannan muka tsirar da cewa to duk sati ranar Asabar za mu yi sauka ta Alƙur'ani. Wannan za mu yi ta ne da niyyar jihar mu ta Kaduna ta zauna lafiya, ƙasar mu ta Najeriya ta zauna lafiya, kuma local government ɗinmu na cikin da ake yawan samun wannan matsaloli, Allah ya taimake mu a zauna lafiya, tunda local government ne wanda ya haɗa musulmi da kirista, haka Allah ya so mu zauna. Don haka akwai buƙatar mu samu zauna lafiya. To yanzu dai alal aƙalla a taƙaice mun yi kamar shekara 21 wanda duk wani ruwa ko iska ko sanyi bai taɓa samun fasa sauka Alƙur'ani a ranar Asabar ba da kuma wannan niyyar. Kuma daga lokacin da muka fara wannan, tun daga muka kai ma shekara 10 muna yi, muka fara ganin amfanin abin. Domin kuwa an zo an yi rikici a jihar Kaduna, wanda duk irin matsalar da ake samu a nan garinmu Nasarawa, to gashi muna tare da kirista ɗin da musulmi ɗin, wanda idan an yi rikici wajen yana ɗaukar yanayi sosai. Amma an zo an yi rikici a jihar Kaduna kuma an zauna lafiya, ba a yi komai ba, ko kaza ba a kashe da sunan rikici ba.
Mejo Garba Yahaya Rimi na zamowa babban jigo a cikin kwamitin masu kaman almajiran, ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Na farko, an ba mu izinin waɗanda suke kasuwanci a kan titi kada mu bar su. In muka kama su, za mu miƙa masu hannun kotu, kotu kuma za ta yi masu hukuncin da ya cancanta. Na biyu, akwai irin mutanen nan wanda suke da buƙata, wanda ake ce Turawa suke ce ma physically challenged people ko kuma destitute. To su ma an ba mu izinin mu kama su mu kai su wurin da doka ta yarda da su. Na uku, akwai waɗansu tituna za ka ga kamar kasuwannin, ana cin kasuwanni. So kamar kasuwa a kan titi, gwamnati ita ma ta ba mu izinin muka kama su mu kai su kotu, kotu kuma ta yi masu hukunci daidai yanda yake. Sai na huɗunsu shine wanda ake ce ma social distances, wanda lokacin nan da wannan annobar ta shigo mana, kowa ya sani Gwamnatin jihar Kaduna ta fito da waɗansu tsare-tsare wanda cikin wannan tsare-tsaren aka ce kada motoci su ɗauki abin da ya fi kashi 50% na abin hawansu, ko motocin haya ne ko kuma na gida ne. Sai wannan kuma wanda aka ce mu dinga sa takunkumi mu kuma mai bar tazara wanda bai kasa mita 2 ba. Sai na biyar ɗinsu shine wanda ya zo magana almajirai a makarantun tsangaya. To makarantun nan in ka kula kashi biyu ne. Akwai makarantun da yara za su je daga gidajen iyayensu, in suka gama karatu kuma za su koma gidajen iyayensu. To wa'annan gwamnati ba ta ce mana mu taɓa su ba. Sai kashi na biyu shine wanda malamai suke ɗauko yara daga waɗansu ƙasashe ko waɗansu garuruwa ko kuma waɗansu jihohi su dinga yawo da su. In suka zo suka yi karatu, za ka ga wani lokaci sun sake su sun tafi neman abinci, bara kenan. To wa'annan irin yaran su ne gwamnati ta ce mu kula da su, mu kama, mu kuma in muka kama su akwai tsare-tsaren da ita gwamnati ta bamu. Na farko akwai wurin da aka tsara wanda in muka kama yaran nan za mu kai su, mu kuma mu bincika mu ga daga wane jihohi suka fito, ko kuma daga wane ƙananan hukumomi, ko kuma daga wane ƙasashe suka fito. To alhamdulillahi, wannan abun mun riga mun fara yin shi. Kuma lokacin da muka samu almajiran nan na farko wanda muka fara kwasowa daga wajejen hanyar Abuja ne, muka samu almajirai guda 22. Muka zo makarantar shi Sheikh Dahiru Bauchi muka ɗauki guda 140. To muka je muka kai a can inda gwamnati ta ƙayyade mana ko kuma ta tsara mana mu kai, muka kai su wurin, muka tantance su. Malaman lafiya suna wurin suka ɗauke, suka diba lafiyar su kuma aka yi masu COVID-19 gwadawa. Bayan wannan muka san daga wane jihohi suka hito, daga kuma waɗanne garuruwa suka hito a cikin jihar Kaduna da kuma wanda suka fito daga ƙasashen waje. To waɗanda suka fito daga ƙasashen waje, gwamnati ta ba mu izinin mu ɗauke su mu kai su wurin hukumar shiga da fita na ƙasa. To wannan kuma shi muka yi. Mun samu waɗansu daga Burkina Faso, waɗansu daga Benin Republic, waɗansu kuma daga Niger. To kuma mun miƙa su a su wa'annan jami'an shiga da fita na wannan ƙasar wanda ake ce ma immigration. Sai na biyunsu shine na waɗanda suka fito daga waɗansu jihohi. To alhamdulillahi jiya ɗin nan muka ɗauki waɗansu jihohi wanda muka same su da yawa, kaman Kebbi State da Zamfara State da Sokoto State da Katsina State da kuma Kano State. So wa'annan jihohin mun riga mun kai masu ɗaliban nan jiya. To su kuma gwamnonin jihohin nan ko kuma gwamnatocin wannan jihohin su suka san yadda tsarin za su yi su sada wa'annan yaran da mahaifansu. Sai wanda suke cikin jihar Kaduna su ma muka kirawo shi shugaban ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Kaduna, muka gaya mashi kuma muka rubuta masu, su shugabannin wannan ƙananan hukumomin za su zo su ɗauki yaransu daga wurin da muka tara wannan yaran. To alhamdulillahi, jiya da shekaran jiya da shekaran jiya waccan duk wanda suke daga waɗansu ƙananan hukumomi an riga an ɗauke su sun tafi da su, kuma su za su sada su da iyayensu. Babban abin da nake kiran su malaman namu da kuma sauran mutanen cikin gari, gwamnatin jihar Kaduna ko kuma gwamnatin jihar Arewa ba sun yi abun nan ne don su musgunta ma wani ba ko kuma su hana karatun Muhammadiyya a cikin Najeriya ko kuma cikin jihar Kaduna. Dukan mu wanda muke musulmi mun san lokacin da muke yara, a yawancinmu muna zuwa cikin daji mu ɗebo karare ko mu ɗauko itatuwa mu zanna mu hura wuta da daddare mu yi karatun allo, kuma daga nan mu koma gidajen iyayenmu. To mu abin da muke fata kenan, kowane yaro ya koma garinsu, malaman da suke cikin garin nan su koya masu wannan karatu. In mutum yana so ya zanna cikin garinsu yana iya tara yara Su ya koya masu, in suka tashi su koma makarantunsu. So muna roƙon mutane su fahimce mu, su fahimci gwamnatin jihar Kaduna, kuma su fahimci gwamnatin ƙasa gaba ɗaya.
Shin koya al'umman gari ke kallon lamarin? Akan haka mun ji ta bakin wasu al'ummomi daban-daban.
Ya kamata ita gwamnatin ta zauna tare da malaman wa'innan ɗalibai, ta neme su shawarwari, su haɗu su biyu su yi shawara akan yaya ake ganin kurakuran da yake ciki a cire shi. Amma ingancin yin karatun ai ya fi kuskuren da yake ciki 100%. Yau a ce ka taso baka da karatun addini amma bar na boko, idan ka je me za ka gaya ma Allah? Kuma Allah yana gaya mana wa ma khalaqatil jinni wal insi illa liya'budu. Idan ba misali bai halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mai. Sannan kuma Allah yana gaya mana ta'arifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ka sanni kafin ka bauta min, idan baka sanni ba ta ina ne zaka bauta min? To a ina ne za a san Allah? Dole sai an je makaranta.
Ra'ayina game da wannan rusa ma kwashe almajirai da ake na makarantu da rushe tsangayoyi da ake yi, mu a gaskiya muna cike da baƙin ciki da takaici game da wannan al'amari a matsayinmu na musulmi. Domin duk wanda yake tunkafan cewa shi musulmi ne fa a duniyan nan, iya musuluncin ka dai alƙur'anin nan shine abun dogaro, kuma ta hanyar shi ne musuluncin nan yake kafuwa. Duk wani abun da za a yada a duniyan nan ta hanyar alƙur'anin nan ne, da neman sauƙi da neman falala da wata rahama da ake so su sauka, da in musifa ta sauka ana so a samu sauƙinta, sai fa ta hanyar alƙur'ani na shi za a runguma fa. Kaucewa cinkoso da ake yi wannan, mu muna ganin ba wannan manufar bace. Saboda haka muna ganin akwai wata manufa ta daban wanda kamar wani yahudanci ne ya bullo cikin wannan al'amari. Domin cinkoson nan idan ka tafi kasuwannin ƙauye kaga irin yadda ake haɗuwa ɗan adam, kai kanka abin sai ya baka mamaki. Ga masallatai, ga wurin ƙwallo, ba inda ba a haɗuwa ana cinkoso. Duk wannan bai zama illa ba, sai almajirai da suke zama a makaranta su karatu shine zai zama illa.
Dangane da shafe kwashe almajirai akan wannan al'amari, kusan watanni da suka wuce ana farkon corona, mun yi sanarwa daga su gwamnatoci cewa suna ƙoƙarin daƙile wannan barace-barace da sauransu. Amma mu abin da muke ta wato hasashe shine muna tunanin cewa za a ba da wani irin dama ne wadda su wa'in almajiran, kamar da gwamnatin baya ta yi, ta inda za a tanadar musu ababe wanda za su yi karatun cikin jin daɗi da aminci, sai a daƙile wannan bara. Misali kamar gwamnatin Goodluck ta irin wannan yadda ta fitar da wani suna a wani program da ake kira almajirai system. Wannan almajirai system ya taimaka wurin samar da almajirai wurin zama da abincin da suke ci da kuma karantar da su ilimin zamani. To mun ɗauka wannan gwamnati mai adalci za ta irin wannan. Ya zama ita manufarta ba wannan ba ne, sai ta zan tana kwashe su gaba ɗaya tana maida su. To ni ina fahimtar lallai maimakon a kwashe su, dan an kwashe su gaba ɗaya an kai su can da suke, ba fa ilimin ake ba su ba ma a can, zaman banza suke yi. To idan sun zama zaman banza kuma, irin wannan yana haifar da ta'addancin da ake ta magana ana maganin ta'addanci. Ashe kun ga kwashe sun a kai su gida kuma a cifke, tun da ba ilimin suke yi ba, iyayensu na farko sukan ɗebo su ne su kawo su birni, ko dai ɗayan biyu, ko dai dan karatu su tsakaninsu da Allah, ko kuma dan sun kasa ciyar da su. Dan wannan biyun na iya faruwa wurin almajiranci. To kuma ka sake ɗauka ka miƙa su wurin iyayen nasu, har yanzu wannan abin zai ci gaba da faruwa, shikenan a rasa mai tarbiyyar, sai zama duniya ita ke tarbiyyar su.
Daga ƙarshe dai, sakin almajiran da kuma mai da su garuruwansu na daga cikin abin da ya fara sanyayawa ko farantawa al'umma rai. Duk da haka, wasu na ganin cewa tozarci ne ake so a yi wa karatun allon sakamakon dakatar da karatuttukan na tsangayun. Ƙarshen rahoton kenan daga jihar Kaduna, Yusuf Jibril Zizo, Hausa Bakwai TV.